Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na uku. Da sauri ta zube a wurin da take tsaye ta duƙar da kanta. Hawaye na kwarara a kumatunta. Hajjo ta furzar da goron bakinta a kan kafet ta ce, "Hankalinki ya kwanta ko Bara'atu? 'Yarki ta janyo mana abin kunya ta ɓata mana suna a gari. Tun rasuwar Shu'aibu babu yadda ba mu yi da ke ba a kan ki bari 'yan uwansa su raba 'ya'yan a tsakaninsu, kika ƙi amincewa. Yau wa gari ya waya um? Dama tarbiyyar mace mai zaman kanta har wata tarbiyya ce?" Hanci ta tsaya fyacewa tana kuka. Bara'atu ta cuce ta. Umma ta yi shiru kawai. Tun ɗazu da aka aika musu da rasuwar Abubakar babu wanda ya zo cikinsu. Yinin bikin ma cewa suka yi ta yi a gidanta, su ma za su yi nasu, ko babu amarya. Sai yanzu da wannan abu ya faru shi ne duk suka taho. Har da Yaya Abu da babu abin da ta halarta na bikin wai tana ciwon wuya. Alhaji Rabe ya doka tsaki. Dama me kike tsammani daga mace irin wannan Hajjo? Saboda na taimaki rayuwar 'ya'yan ɗan uwana fa, har shahada ne na ce zan aure ta, duk da yadda nake ƙyamar mayu 'yan garinsu, amma ta ƙi. Yanzu ta faɗa muku shegen da ya ɗirka mata cikin ko kuwa saboda samarin sun yi mata yawa ba ta san waye uban ba? A kufule Ja'afar ya ce, "Kawu na yi tunanin zama aka yi na maslaha a kan matsalar nan ba baƙaƙen maganganu ba." Umma ta watsa masa harara don ya yi shiru, amma duk da haka sai da Yaya Abu ta haɗo masa ashar ta ƙunduma masa, sannan ta dubi Asma'u. To karuwar cikin gida wacce ake nuna mana kun fi kowa tarbiyya. Cikin na waye don ko ni ban yarda na yaron nan ba ne Abubakar bawan Allah. Gara da Yalwa ta ƙi karɓa za ku gurɓata musu asali. Jin ba ta yi magana ba har Hajjo ma ta sake tambaya ya sa Kawu Rabe ya kanta yana haurinta da ƙafa. Tun tana zaune har sai da ta yi ƙasa yana tattaka ta. 'Yan uwan Umma suka tashi aka riƙe shi, sannan suka janye ta. Umma dai sai kukan zuci. Duk abin da aka yi musu a yau Asma'u ce ta janyo mata, saboda haka ba ta da bakin magana. Kallon su take yi suka ci gaba da caɓa musu baƙaƙen maganganu, 'yan uwanta suna karewa, sannan suka tashi. Hajjo ta ce, "Ki shirya sati mai zuwa ki turo min Yasir da Aina'u. Gara na sa su a gabana don ba zan bari zuri'ar Shu'aibu ta gama lalacewa ba ina raye." Ranar gidan Umma an sha kuka kala-kala. Shema'u duk yacce suke da ƙanwarta ko inda take ta ƙi kallo. Asma'u ta ba ta kunya sosai. An yi ta tambayar ta kuma ta ƙi magana tunda sun ƙi yarda cikin Abubakar ne. Abu dai har tsakar dare suna ɗakin Umma ana ta magana ɗaya. Asma'u kuwa babu wanda ya shigo ɗakinta. Ƙawayenta da suke gidan gaba ɗayansu ba ta san inda suke ba, har da aminiyarta Walida, wacce take ganin kamar ba za ta guje ta ba a wannan yanayin da take ciki. Zaune take kan abin sallah tana addu'a tana zubar da hawaye. Ba ta taɓa tsammanin ganin rana makamanciyar wannan ba a rayuwarta. Babu Abubakar ga cikinsa a jikinta ba tare da aure ba. Yau da cikin aure ne ba ta san irin soyayya da gatan da Umma da Mama Yalwa za su nuna mata ba. Ashe haka ake ganin bambancin rayuwar wacce aka shafa fatiha a kanta da wadda ba a shafa ba. Ga shi dai duk abu ɗaya suka yi, amma mai aure sai ta zama tauraruwa, har idan ba ta yi ciki ba a yi ta ƙorafi ko a ji tausayinta. Ita ga shi kuskure sau ɗaya tak ta yi cikin da ba ta buƙata, ga shi hatta mahaifiyarta tana nuna mata ƙyama. Aure ibada ne, zina ƙazanta ce. Wani kukan ne ya zo mata da ta ji cikinta na kukan yunwa. Yanzu idan ta ci abinci, abin da ke cikinta ma zai samu? A hankali ta shafi cikin zuciyarta na ƙuna. Wayyo Allah, ya Allah ka ji ƙan Abubakar, ka karɓi tubanmu, abin da ta faɗa kenan cikin raunanniyar muryar da ta gama dashewa don kuka. A kan abin sallar bacci ya sace ta tana rungume da Alƙur'ani. Gari na wayewa ta rinƙa jin muryar su Umma a kicin. Ana dafa abincin da ta fuskanci na sadaka ne da za a kai gidan kwamishina. Tana son fita, amma tana tsoron abin da zai biyo baya. Duk wannan tashin hankalin wata muguwar yunwa take ji, sai dai ko za ta mutu ba za ta fita neman abinci ba. Sai wurin ƙarfe 10 ta ji gidan ya ɗan yi shiru. Tana nan zaune Anty Bintu ta shigo ɗakin. Ita ma dai ba sakin fuska ta yi ba. Ta shigo ɗauke da filet ɗin abinci da ledar fiya-wota. A gaban Asma'u ta ajiye ta juya ko gaisuwar da take mata ba ta amsa ba. Sai da ta fita ta fashe da kuka. Rana ɗaya Asma'u ta zabge idanu sun yi ciki kamar ta shekara a kwance. Tana jin tausayinta sai dai dole a nuna mata kuskurenta. Abincin da ta kai mata ma babu wanda ya san ta kai.
Kuka ta yi sosai sannan ta bi bayan su Umma da suka riga suka tafi gidan rasuwar. Su Umma za su shiga gidan ta ji Mama Yalwa tana cewa almajirin da ya kawo abincin ya mayar musu da abincinsu ba ta so. Dama ta san tun faruwar al'amarin jiya dole Mama ta canza mata. Sai dai mutuwa ta kori komai, shi ya sa ta daure ta zo. Sallama ta yi suka shiga sai ta yi kamar ba ta ji abin da Mama ke faɗa ba. Ita ma kunyar ganin Umman ta yi sai ta bar gaban kulolin abincin. Haka suka gaisa kowa fuskarsa a cunkushe. Su Umma suka samu wuri suka zauna. Babu mai cewa komai, dama gidan rasuwa ne. Mutane 'yan kallo suka taru suka zuba musu ido. Haka ce ta kasance kullum Umma za ta yi abincin sadaka kuma su je gidan su zauna sai an yi la'asar su koma gida. Tsakaninsu da Asma'u kuwa ko kallonta ba ta yi, duk da tana fitowa ta gaishe ta. A rana ta shida ne da daddare wata dattijuwa cikin 'yan uwan Umma ta ce, ya kamata su zauna su yi magana a kan lamarin Asma'u. Umma ta ce, kai ya dai Gwaggo, mai ya rage mana kuma banda zubewar mutunci. Gwaggo ta yi ɗan murmushi, Bara'atu na yi tunanin ke mace ce mai hangen nesa da tawakkali. Me kike tsammani ga yarinyar da take cikin yanayi na Asma'u? A ce kowa ya juya mata baya? Idan abin ya ishe ta dole ta yi tunanin nema wa kanta mafita. Ko da kuwa mafitar halaka ce fiye da halin da take ciki a yanzu. A 'yan kwanakin nan duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin damuwa kuma muna fata ta yi nadama. Kamata ya a sake tambayar ta lalle ta faɗi gaskiya game da cikin sai a san matakin ɗauka. Kowa a ɗakin ya yi na'am da shawarar. Shema'u dama mijinta ya yi mata faɗa a kan rashin kula Asma'u da suke yi ba shi ne mafita ba. Umma ta ce a je a kirawo Asma'u. Gabanta na faɗuwa ta shiga ɗakin kowa ya zuba mata ido. A can gefe ta zauna idonta a ƙasa. Anty Bintu ta ce, Asma'u ki dubi girman Allah da halin da kike ciki ki faɗa mana gaskiya game da cikin jikinki. Kai a sunkuye ta sake nanata musu cewa na Abubakar ne. Ran Umma a ɓace ta ce ta tashi ta fita. Ji take yi ina ma Asma'u ta ce fin ƙarfi aka yi mata. Da ta tausaya mata, amma da jin bayaninta ka san abin ba haka ba ne ba. Shawara aka yanke jibi bayan an yi kwana 7 da rasuwar su je su sanar da iyayen Abubakar. Haka kuwa aka yi. Da yawan 'yan bikin sun koma Wushishi, sai kaɗan suka rage saboda abin da ya faru. Babu wanda ya sake zuwa daga gidan Hajjo dama ba su sa a ka ba. Umma da Anty Bintu suka je sai gwaggonsu da Asma'u. Mama na ganin su ta haɗa rai, Umma ta daure ta buƙaci ganin su ita da Alhaji Adamu. Har da Abdulhalim da Nasiba suka zauna a falon. Gwaggo ta gabatar musu da dalilin zuwansu. Alhaji Adamu ya yi gyaran murya ya soma magana. Duk wannan bayanin na ji shi tun a ranar da Abubakar ya rasu. Ina sane na yi shiru har sai an share makoki. Ba zan ɓoye miki ba Hajiya Bara'atu, wannan labari ya yi matuƙar muni gare mu baki ɗaya. Sai dai kuma tsakani da Allah wanda ake abin a kansa yanzu ba ya raye. Maganar Asma'u kaɗai ba za ta sa mu karɓi cikin jikinta a matsayin nasa ba. Yau da yana nan ne sai ya karɓa ko ya kare kansa. Tun da ya fara magana Umma ta soma zubar da hawaye. Alhaji duk mun shaida Asma'u babu wanda take sauraro sai Abubakar. Idan kuka guje mu a wannan lokacin ban san inda zan yi ba. Dangin babansu dama ba ƙaunar mu suke yi ba. Ku ne dai a garin nan kuka tsaya mana tamkar 'yan uwa. Mama ta katse ta, maganar 'yan uwantaka da cikin shege fa bata taso ba. Kamar yadda Baba ya faɗa da Abubakar yana raye sai mu ji ta bakinsa. Amma babu yadda za a yi mu karɓi cikin nan kawai don Asma'u ta ce nasa ne. To a bari ta haihu mana sai a gwada a tabbatar da zancenta. Abdulhalim ya faɗa yana kallon Asma'u shi tausayinta yake ji. Mama ta ce zan ci mutuncinka wallahi idan an bari ta haihu ya dace da ɗan uwanka za ka karɓa ka riƙe ne? Sha-sha-sha tashi ka fita. Baba ya ce ina zaunen kike irin wannan abin Yalwa? Ya juya ga su Umma, ki yi haƙuri Hajiya Bara'atu. Amma babu yadda za mu yi saboda babu ƙwaƙƙwarar shaida. Idan har kina buƙatar taimako kin san ni mai taimaka miki ne ko da yaushe. Yana kaiwa nan ya tashi ya shige ciki Mama ta bi bayansa. Nasiba ma ta tashi babu wata magana da suka ji mai daɗi. Umma da Asma'u sun sha kuka suka tashi suka tafi gida jiki babu ƙwari. Asma'u tana tausayin halin da ta jefa mahaifiyarta. Suna zuwa gida hawan jinin Umma ya tashi aka kai ta asibiti. Kuka dai ya ƙi ƙarewa a gidan. Kuma aka ƙi tafiya da Asma'u asibitin. Sai bayan isha'i suka dawo, Yasir ya zo ɗakin su Asma'u ya kira ta. Fuskarsa babu walwala. Tana tashi ya yi mata wani banzan kallo. Idan kika kashe mana Umma, wallahi sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba.
A razane ta kalli yaron da ta ba wa shekara 4 wanda tsakaninta da shi kullum girmamawa ce. In dai Yasir zai yi mata haka kowa ma dole ya tsane ta. A sanyaye ta bi bayansa. Yanayin da ta ga Umma ya ba ta tausayi sosai, ta ce, "Umma, yaya jikin?" Maimakon ta amsa sai ta ce, "Mun yi magana da wata ma'aikaciyar asibiti ta ce gobe mu kai ki ƙarfe 10 na safe a cire cikin." A tsorace Asma'u ta miƙe tsaye tana kuka. "Umma, kada zunubin ya yi min yawa, ga laifin ciki ga na kisa, don Allah ki janye." Saukar mari ta ji mai zafi a kumatunta daga Ja'afar. Marin bai gama shigarta ba ya ce, "Banza, ana son taimakon ki za ki yi mana shirme. Waye zai sake kallon ki idan aka bari kika haihu? Dubi yadda kika tarwatsa mana gida Asma'u. Ki bari a cire in dai ba kuma neman ƙarasa zubar mana da kima kike son yi ba." Shema'u ta taso ta riƙe kafaɗar Asma'u. "Cire cikin nan shi kaɗai ne maslaha a gare mu baki ɗaya. Waye zai ɗauki ɗawainiyarki da ta abin da za ki haifa? Haba Asma'u, ki bari mu ji da baƙin ciki ɗaya mana. Ku ƙyale ta ta nuna min iyakata. Asma'u, da kin san irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata da baki soma buɗe baki ba ma. Wallahi na yi nadamar haihuwarki. Ina ma barinki na yi tun kafin ki zama mutum, da dai na ga irin wannan baƙar ranar a dalilinki." Umma ta faɗa kuka mai sauti. Hankalin Asma'u ya sake tashi sosai da jin abin da Umma da ke matuƙar ƙaunar 'ya'yanta take faɗa yanzu. Durƙusawa ta yi a gabanta tana ta kuka da roƙonta ta yafe mata. Anty Bintu mai jin tausayinta ta ce ta fita ta ba su wuri. Tana bakin ƙofar ta ji Ja'afar yana cewa, ko ta ƙarfin tsiya sai sun kai ta asibitin ko a kira likitar har gida a cire. Umma dai ba ta sake magana ba, amma sauran sun amince. Har Gwaggo na cewa akwai wasu saiwoyi da ba su faɗa a asibitin sai ta sa a kawo daga Wushishi a ba ta ta sha cikin zai zube. Kasa tsayuwa ta yi a bakin ƙofar ta koma ɗaki. Ita da Abubakar sun yi kuskure babba amma tabbas zubar da cikin nan ƙarin laifi ne. A yadda ta janyo wa gidansu ɓacin suna a duniya ba za ta so ta zama silar ƙarin zunubi a gare su ba a lahira. Da wannan tunanin ta janyo akwati ɗaya cikin na lefenta ta haɗa 'yan kayayyakinta ta zuba a ciki. Ɗan kuɗin da ta samu na biki da ɗan sauran kuɗinta ta saka a jakar hannu mai girma. Sannan ta ciro wasu sarƙa, ɗankunne da awarwaro daga wata durowa duk ta saka a ciki tare da wasu kayan kala uku. Ko kaɗan ba ta rintsa ba a daren. Asubar fari Ja'afar da Yasir suka buɗe gate suka tafi masallaci. Suna fita, Asma'u ta lallaɓa ta fice daga gidan ta yi hanyar titi. Ta tsakanin gidaje ta rinƙa bi don kada ta haɗu da idon sani idan an idar da sallar asuba sun fito daga masallaci. Ta jima tana tafiya zuciyarta cike da fargaba. Ba ita ta iso titi ba sai da hasken rana ya fara bayyana. Jefi-jefi ababen hawa suke wucewa, don ma titin nasu na Hotoro wurin wucewar matafiya ne. Kusa da wani kanti da yake rufe ta shimfiɗa ɗankwalinta ta yi sallah, sannan ta koma titi ta tare ɗan sahu. Mutumin ya kare mata kallo sama da ƙasa sannan ya yi magana. "Hajiya, ina zuwa?" "Tasha za ka kai ni," ta amsa masa tana ƙara rungume jakarta da akwati. "Garin Kano kuma mai tasha da yawa, sai ki faɗi wacce za ki je." Sai da ta ɗan yi tunani ta tuno sunan tasha ɗaya, "Kai ni ta Unguwa Uku." "Nawa zan ba ka?" Yadda direban ɗan sahun ya kula ta matsu ta shiga ya ce, "Kawo 200 tunda kin ga yanzu safiya ce sosai." Babu musu ta zuba kayanta ta shiga tana ƙara rufe fuskarta da hijabinta. Sai da ta sauka ta fara rarraba idanu domin ko kaɗan ba ta san inda za ta je ba. Ummanta 'yar Niger State ce, to amma ta san zuwa yanzu duk 'yan uwanta sun gama jin labarin komai. Idan ta je wurinsu ba ta tsira ba. Tana cikin wannan tunanin ta ji ana cewa, "Azare mutum ɗaya, Azare mutum ɗaya." Ko dogon tunani ba ta yi ba ta nufi motar da sauri. 'Yan kamasho har sun fara baibaye ta ana tambayar ta ina za ta je. Da shigarta motar direban ya zo suka gama surutunsu da 'yan uwansa direbobi ya tada mota suka harbi titi. Har ƙarfe 9 babu motsin Asma'u. Anty Bintu da Ja'afar ne za su kai ta asibitin, duk sun shirya. Umma ta ce a je a tashe ta idan ba ta yi wanka ba su tafi a haka ta yi idan sun dawo. Aina'u aka tura ta je ta dawo ta ce ba ta ganta ba. Shema'u ta ce ƙila tana banɗaki, ki je ki ce mata ta yi sauri ita ake jira. Da gudu Aina'u ta dawo ta ce, "Anty, na duba ba ta ɗaki kuma banɗakin a buɗe yake." Umma na jin haka ta ce a tashi a dubo ta, ƙarshen ta ɓuya ta yi saboda kada a je asibitin. Da farko Yasir da Aina'u kaɗai ne suka duba ɗakunan da bayan gidan, suka dawo ba su ganta ba. Hakan ya soma tsorata Umma, kowa ya tashi a ruɗe suka shiga neman ta. Ganin babu alamun za a same ta a gida Shema'u ta kira wayarta. Ta yi mamaki jin muryar Walida.
Bayan sun gaisa Walida ta ce wayar na hannunta tun ranar da abin ya faru zance ya fara bazuwa. Mahaifinta har gidan ya zo ya ɗauke ta da kansa. Lokacin da aka sake mayar da Asma'u asibiti kuma ya haramta mata sake zuwa gidan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.